Maker Productions.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yau haske.
Kundin Bahaushiya TV shine channel abun kallo. Shi zamani idan ya zo sai rayuwa ta yo haske. Kundin Bahaushiya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Idan wannan shine zuwa mai sauraro na farko tashar mu na Kundin Bahaushiya, kada ya manta da danna mana subscribe sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro na biye da mu, mun kwana ne a inda muka ji cewa Izawaka na cewa aure na ni da Isuhu auren zobe na, dan ɗayan biyu na, ko dai in mutu ya hidda ni, ko dai in mutu ya hidda ni zuwa kushewa ta, ko kauni in hidda shi in kwana ya ƙare. To yanzu kuma za mu ci gaba. Yaya ta ce, ƙarya kike Almura, wallahi sai kin tafi tun da ba a gidan gado ba ne. Izawaka ta ce, ai wallahi wanga yahi gidan gado garam. Zama kawai yanzu nake son Isuhu, yanzu nake da ra'ayin zama da shi. Amma gashi nan zaune, don Allah ki ce ya sake ni. In dai Isuhu da kanshi ya ce in ban mishi gida ne, to na yi alƙawarin sakan ɗaya wallahi ban ƙara gidan ga. Yaya ta dubi Isuhu ta ce, Isuhu, wallahi yau ko dai ka saki wagga mata taka da bata tako mana da komai gidan nan ba sai tsiya, ko kuma in tattara albarkan da ke saman kanka in kwashe ta. Izawaka ta yi murmushi ta girgiza kai. A hankali ya furta, Allah kaɗai ya isa. Ta ɗora da cewa, ya sake ni sai ki koma bashi duk abin da nika bashi. Wani irin kallon ƙauna ta sakarwa Isuhun, nan fa ya ji wani irin bargon son Izawaka ya sake mamaye shi. Ya juya ya dubi yaya ya ce, a gaskiya yaya ki gafarce ni, ni amma ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita ba. Miramu ta fashe da kukan munafurci, ita ma ta ce, kin gani ko, ai ta riga ta laƙana mai mallaka. Izawaka ta yi shewa ta ce, ku dai da imani bai wadata ba kullun jiya yau wa mudiwa mai kaya, ni ko kin ganni nan garanti garan walla ba boka ba malam, boka na Allah walla don kiji in haɗa miki. Yaya ta kaɗa ta raya akan lallai fa sai Isuhu ya saki Izawaka. Isuhu ya ce shi kam yana son matar shi. Gwaggo Lami ranta ya ɓaci ainun ta ce, wallahi da bukin bani mamaki. Izawaka ta ce, don Allah gwaggo ke ta batunta. Ita kanta da taka wanga tsugudidin yau da za a ce bani gidan ga wallahi ba za ta ji daɗin zaman shi ba, ba zai mata daɗi ba, balle uban gayyar. Idan da uwa za ta iya waɗanta maganin komi na rayuwa to ya zauna mana ba sai ya yi aure ba. Mina na dai aka wa cikin auren ga abu guda na bai kai biyu ba, to kuma sai mi. Kanta ta juya gefe ƙasa ƙasa ta furta, Allah na tuba in banda aure na aure ina Isuhu ina ni, fuska kamar an gasa biri. Isuhu ya ce, magana kike yi? Ta ce, a'a a'a. Yau dai ina ganin abin da yake ƙarhi na bai ƙarhin Allah ba ne. Yayi ta ce, sannu iddanmu da uba, iyayenta kenan, da ba zan iya rabuwa da ke ba. Izawaka ta ce, yo ai yanzu kam ni na hisu yaya, ta faɗa cike da tsokana. Faɗa sosai Gwaggo Lami ta yi musu tare da ja musu kunni, ta koma tsawatar akan lalle su zauna lafiya kar su bari shedan ya ci galaba akan zamantakewar su. Izawaka ta ce, ai kam dai sai dai mu kora shi don ya riga da ya samu gindin zama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta faɗa sau uku sannan ta juya ta baya saitin inda ya yake zaune ta tofa, tana faɗin, maza ka yi gaba ɗan addau.
Dan baka da wurin zama nan, a gaida su Uwale. Yaya ta sake fashewa da kukanta mara hawaye tana faɗin, ai dai kin gani, wato ni ce sheɗan ɗin. Izawaka ta ce, yau ko tun da ban mutu ba, yau ko tun ban mutu ba ga matambaya sun iso mini. Ni Izawaka, ni dai sunan Allah na kira, na kuma tofa ta kusurwa dai in wa sheɗan kariya. Menene kuma laifi na tsakani da Allah in ba ana son ganin la'arin juna ba? Gwaggo Lami ta ce, don Allah ku cire kishi. Izawaka da bakin da baya mutuwa ta ce, to don Allah mi za ka kishi gidan ga gwaggo? Ni walla bari ki ji, babban takaici na shi na yau in waye gari bani da ko sisi na cin tubani. A haka dai Gwaggo Lami ta yi musu nasihohi sosai, sannan ta yi musu sallama ta koma ƙauyen da take aure. A tunaninta ko za su zauna lafiya. Ranar girkin Meramu, Isuhu na ɗakin Suro yana gyaran hatsi. Meramu ta je ta same shi a ladabce ta ce mishi, Isuhu, babu tarugu a kayan cefanen nan da aka aiko. Yayi banza da ita, ta sake cewa, kuma icen ma da ka ba da ba sa ci wallahi, ka san an yi ruwan sama. Wani guntun tsaki ya ja tare da cewa, dole sai an sa tarugu za a yi girki? To a yi shi haka, abin da nake da zarafin siya kenan. Abin wuta kuma ni kike so in zo in hura miki, ko kuwa so kike in zama abin wutan ki kona ni? Ko da yaushe cikin korafi, babu ran da za a yi muku abu ku ce an yi daidai, kullum burin ku shine ku ga mutum yayi ƙasa warwas. To ta Allah ba taku ba. Meramu ta ce, ikon Allah, daga maganan arziki, kai me yasa baka san lallami bane? Ya ce, ba zan san lallamin ba, na ce miki ba zan sani ba, in dai ta ɓangaren bani bani ne. Ke kin ga malama, tashi ki fice min, kar ki ɓata min rai, kar ki ɓata min lokaci. Meramu ta ce, to ai shikenan, duk yadda ta kama haka zan yi girkin. Ya ce, kar ma ki yi, cikin ku konawa, ko girkin kika ce ba za ki yi ba, kanku kika cuta, ku da 'ya'yanku, dan ciki na ni kaɗai sai in fita waje in je in ciyo. Meramu ta ce, wallahi Isuhu ka dai ji tsoron Allah. Ya ce, sai kuma ki yi ‘yar gadon bani bani. Daga nan yayi banza da ita ya ci gaba da harkan gaban shi. Ta fito tana ta wahalar fiffita wuta. Itacen gaba ɗaya sun ƙi kamawa, sai cewa take yi, ai ni ka raina, ka san inda ake duba maka, amma wani gun kafan kama ba ta yi wannan tsawon ba. Iza waƙace ta shigo daga bakin ƙofar soro ta ci karo da bokitinta a fashe. Kai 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 kai, wani ɗan ƙwal uban ne haihuwar rani ya fasa min roba. Ta shige gidan tana rataye mayafinta akan igiyar shanya. Shiru ba wanda ya tanka ta, ta ce, ko duwatsu ne a gidan? Ba ku ji ina tambayar ɗan ƙwal uban da ya fasa min roba? Aliya da ke ƙofar ɗaki zaune ta ce, wallahi babar mu ban sani ba, amma dai ɗazu a hannun Meramu na ga robar tana zuba ruwa. Izaka ta ce, ai na san za a rina. Ƙarasawa ta yi har gaban Meramu tana cewa, duk me za ki fasa min roba, kuma ina magana kin min kunnen uwar shegu, ko kuma akwai kuɗin uwale ko na ubale ne cikin siyan roba? Mutum babu zuciyar yi wa kai, amma wani ya iya hucewa kanshi takaici kuma a lalata mai. Meramu da ke fifita wuta ta ajiye kwalin hannunta tare da riƙe ƙugu ta ce, an fasa, ko kina da abin yi ne? ‘Yar gadon baƙar magana, ai shiru da nasiha ba gadon ki ba ne. Izawaka ta ce, zan kauci uban haure mai gyangyaɗi. Nasiha ba? Na ci nasiha na kora da ruwan kwata don malfar ubanki, kuma za ki ga me zan aikata. Aikin san sarai. Daga nan Izawaka ta fara dube-dube, ta hango sabuwar robar da Meramu ta siyo a kasuwa jiya. Da sauri ta karasa ta zubar da ruwan da ke ciki, ta ɗauko roban ta yo kan Meramu gadan-gadan. Meramu ta san halin Izawaka kamar hanjin cikinta, sarai ta san Izawaka za ta iya kwaɗa mata robar nan. Ta ce, kar ki fasa min roba Izawaka, kuɗi na sa na siyo ta. Izawaka da ke nufo ta ta ce, ni kin san nawa ƙasa na sa na siyo banza. Ni kin san nawa ƙasa na sa na siya. Banza, ki har kin san darajar kuɗi ne. Kuma kafin in fasa roba kanki zan fara fasawa, tunda na gane kwakwalwar kihi gare ki, to yau zan miki maganinta.
Saiti Izawaka ta yi ta jefo wa Meramu robar nan da gudu. Meramu ta bar wurin ta shige ɗaki tare da danno ƙofarta. Izawaka ta ce, mutuniyar banza wacce bata gaji arziki ba. Da kin tsaya da na nuna miki iyakarki, ƙarya hitsari kika da rashin kunya, wallahi ƙarya hitsara kika da rashin kunya. Ja'iran mata kawai mai huskar da an ka bayyayi. Ta ƙarasa maganan tare da sanya ƙafa ta tattake robar ta fashe. Sannan ta yi hanyar ɗakinta tana faɗin, za mu gauraya da ke ne. Ta yi kan Aliya tana faɗin, ke kuma ba za ki kauce ki bani gu in wuce ba sai na taka miki rai dan bazawarar ubanki. Da sauri Aliya ta miƙe ta bar mata wurin. Tana shiga ɗaki ta sauko da jakarta tana so ta ɗauki kuɗi. Ai fanan kuɗi suka ce ɗauke mu inda kika ajiye. Ta yi dubawar duniya bata gansu ba. Ta bincike ko ina da ke cikin ɗakin babu kuɗi babu alamar su. Kira ta kwaɗa wa Aliya, ke Aliya, Aliya ke. Aliya ta shigo tana faɗin, me kuma aka yi babar mu? Izaka ta ce, kan uban babanki aka yi. Wani ɗan marasa ta idan ne wanda Allah ya yanko wa kazan wahala, kin kaga ya taɓa min jikka bayan na hita. Aliya ta ce, ni kan babar mu ban ga kowa ba, me kike nema? Ba dai kuɗin nan ba, wanda na ga kin kulle cikin bakar leda, wanda jiya Dijan wanzam ta aiko miki na gyaɗa. Izaka ta washe baki a tunaninta ko Aliyar ta gani ta ɗauke mata ne. Ta ce, sufa sufa ya albarka, canza musu wuri kika yi ne? Aliya ta ce, ni babar mu ban gani ba. Izawaka ta ce, cabɗi, ai ko mai raba ni da ke sai Allah. Dama baki gansu ba kika tsaya ɓata min lokaci, lalle watan cin ubanki gaya ya tsaya. Maza ki faɗa min uban da kin ga ya shigo min ɗaki bayan na hita. Yo menene amfanin barin ɗakin a buɗe? Ba dan na gan ku ba ne cikin gidan. Au ba za ki yi magana ba, to bari ki gani. Abin duka Izawaka ta shiga nema. Nan Izawaka ta fara neman abin duka ta ko'ina. Aliya ta fara mazure tana faɗin, babar mu tsaya ki ji dan Allah ki tsaya. Izawaka da ke ci gaba da lalubar abin duka ta ce, wallahi yau za ki gane kuranki, don yau idan kika ga na ƙyale ki tabbas kafa hagu na karya miki, na kwammace in yi jinyarki. Aliya ta fara kuka ta ce, wallahi babar mu ba ni na ɗauka ba, Bashari ne ya shigo yana tambaya ta ina kika je, na ce kin fita, shi ne ya shigo ɗakin na ga ya fito yana sanya abu a aljihu ya ficewar shi, amma bayan shi ba wanda ya shigo ɗakin nan. Izawaka ta dakata ta ce, ke tsaya, wani Basharin? Ba dainawa ba. Aliya ta ce, shi kuwa Bashari naki. Izawaka ta ce, to da ya ɗauka uban shi ne ya ajiye kuɗin ko kuwa ajiya ya bani da ya ɗaukar min kuɗi? Aliya ta ce, ni dai shi na ga ya shigo. Izawaka ta ce, yau ko ake yin ta, lalle Bashari ya ɗauko abin da ya hi ƙarhin bakin aljihun shi. Wato shi ba zai nema ba, kuma ni in nema a'a ba zai banni in tara abun arziki ba. To na sha ruwan Allah ban haihi ɗan da zai talauta ni ba, ban haihi ɗan da zai kassara ni ba. Allah ya tada ni tsaye babu mai maida ni zaune, babu kuma mai ganin bayana sai in na juya. Daga haka ta fito daga ɗakin tana cewa, ki jira ni, saura kuma in dawo in ga kin sake barin ɗakin. Da kan wallahi na hau ruwan cikin ki almura mai huskar yan dawanau. Mayafinta ta ɗauka tare na kan igiya ta yafa sannan ta fice neman Bashari. Sai da ta tabbata ta gano inda yake sannan ta wuce kai tsaye ƙaramin police station ɗin da ke ƙauyen Dazza. Mota guda ta kwaso na 'yan sanda. Sai da suka kai daidai inda su Basharin ke zaune sannan ta fito tare da cewa, ga ɗan ƙwal uban can ku kwamashe shi, ta faɗa tare da nuna Bashari da ke tsakiya. Gudu ya tashi zai yi da gudu wani ɗan sanda ya cafko wuyan rigar shi. Bashari na cewa, haba babar mu, haba babar mu, me na miki? Izaka ta ce, au baka ma san me kai ba, za ka yi bayani idan ka lagwaigwaito don buhun ubanka. Ta dubi ɗan sandan tare da cewa, ku tahi da shi, kar ku bar shi har sai ya faɗa muku inda ya kai min kuɗi na. Dan aka jefa Bashari a mota aka tafi da shi. Ita kuma Izawaka ta wuce gida. Kai tsaye wurin Isuhu ta nufa da ke ɗakin soro. Daga bakin ƙofa ta tsaya ta ja daga tana cewa, to kar ka ji da wai, dan ɗanka ya min sata na kai shi wurin 'yan sanda an ruhe, sai ka shirya zuwa beli. Isuhu ya ce, wani zancen banza kike yi? Ta ce, wanda na saba yi ko da yaushe. Ɗanka Bashari ne ya shigo ya ɗauke min kuɗi Kuɗin gyaɗa. Kuma kuɗin ba ko nawa ba ne, yanzu haka yana hannun 'yan sanda. Isuhu ya ce, amma kuwa kin yi asara Izawaka. Ta ce, wallahi ban ji ba ban gani ba mai mugun baki. Bana ga asara ba asara kar ta ganni, ka ji na gaya maka. Isuhu ya ce, yanzu in banda tsabar sakarci da hauka, ta ya za ki kai ɗanki wurin 'yan sanda? Ta ce, au, saboda ba kuɗinka ya kwashe ba ko? Shi na nice saboda ba naka ya ɗauka ba ko? Wato na wani banza naka dukiya. Abin da ya yi daidai ne da za ka fara karanto min ta gudu an cafke. Isuhu ya ce, wallahi kin ji kunya. Ta ce, Allah ya hana ni jinta duniya da lahira. Allah ya hana ni jin ta lahira, don na ji ta duniya menene? Cike da takaici Isuhu ya ce, ni wallahi ban taɓa ganin jahilar mata ba irin ki Izawaka. Babu abin da ke cin kanki sai ɗimuwa da daƙiƙanci. Cike da masifa Izawaka ta ce, au haba, to sannu bangon Ka'aba. Matattara ta sanin Allah da Annabi. Na ce sannu bangon ahalari, kai da ba jahili ba. Wannan daƙiƙancin kuma kanka ka ambato wa shi ba dai Izawaka ba. Isuhu ya ce, kin bani ke kam, kuma wallahi ɗa ba zan yi belin shi ba, ai ɗanki ne kuma ke kika kai shi da kanki dan hauka. Izawaka ta ce, ya zama maka dole ka je belin shi. Dan irin baƙin jinin naka kenan. Idan ko ba haka ba zan koma in gaya musu da ya ɗauki kuɗin kai ya kawo wa, kaga abin da zai faru. Sai ya faru. Da ni kake zancen. Kaga idan baka yi belin shi ba, kai aje belin ka. Isuhu ya ce, ƙarya kike matsiyaciya. Izawaka ta ce, ai ba a matsiyaci ɗaya sai dai biyu, ka ce matsiyata sai a fi duba maka. Daga nan ta yi wucewarta. Tunda Isuhu ya fice ba shi ya dawo ba sai washe gari, saboda tsoron shi kar ya dawo gida Izawaka ta sa 'yan sanda su kama shi. Washe gari bayan sallar asuba ta shigo, ya shigo yana sanda zai shige ɗaki, ashe Izawaka na nan tana fakon shi. Sai jin yayi ta ce, wallahi tun da ka bari ɗana ya kwana wurin 'yan sanda, ka siyo wa kanka da kanka masifa da tashin hankali, kuma bari ka ga yanzu ma wurin su zani, kai ma sai ka yi kwanan sel. Isuhu ya ce, kai haba Izawaka, ki yi haƙuri mana, ai abin duk bai kai haka ba, rashin fahimta ne. Ta ce, ai na gani ɗan masani, shi yasa ka ƙi kwana gida jiya, saboda ka rantsar da ba za ka yo belin shi ba, to idan baka je dan daɗi ba wahala ta kai ka. Isuhu ya ce, wallahi zan yi belin shi, kin ga ma an saka kuɗin belin. Ya ciro 5,000 ya bata. Ta ce, ni kan walla ban an san maka ko sisi, gani ga ka ga 'yan sanda za mu je a yi rubutu. Isuhu ya ce, dan Allah ki rufa min asiri, ba sai na je ba, ke ki je ki anso shi. Ta ce, o in ruha maka ni kuma na waye tonu, to baka isa ba. Ganin lallashi ba zai mata ba ya sa Isuhu tuburewa ya ce, to kada Allah ya sa ki haƙura, ki je ki duk abin da zaki tunda baki san arziki ba, sha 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 kawai, wacce bata da hankali. Izawaka ta ce, da naka nake aiki Isuhu. Daga haka bata ƙara ce masa komai ba ta shigewar ta ɗaki, shi ko ya wuce ɗakin soro yana huci, wai shi ala dole namiji. Wani abu da Izawaka bata sani ba shine tunda Isuhu ya shiga ɗaki ya kasa zaune ya kasa tsaye saboda tsabar tsoron abin da zai biyo baya. Misalin ƙarfe 9:30 sai ga ɗan sanda ya doko sallama yana sallama da Isuhu. Ai fannan cikin Isuhu ya shiga ƙugi yana jujjuyawa. To ma sauraro, bari mu kwana a nan sai wani lokacin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.